Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu muke samun rahotanni suke shigowa cewa gashi nan BBC ta ɗora babban hafsan hafsoshin Najeriya, wato shugaban rundunar sojojin Najeriya gaba ɗayanta, ya bayyana a kafafen yaɗa labarai yana nuna cewa ya kamata kowane ɗan Najeriya ya koyi dabarar kare kai. Ya kamata kowane ɗan Najeriya ya koyi dabarar kare kansa. Ya kamata kowane ɗan Najeriya ya koyi dabarar kare kai. Ni Allah ya sani ina gode masa shi Christopher Musa da ya wannan maganar, ina kuma yi mai addu'a Allah ya saka masa da alkhairi da ya sauke nauyinsa na cewa 'yan Najeriya kowa ya koyi dabarar kare kansa. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari ya ba da ya faɗi wannan maganar. Ana cikin wannan rantsi ya fito ya yi wannan maganar. To ba ƙaramin ƙoƙari ba, da yawa ba kowa ne zai gane ƙoƙarinsa ba, amma dai duk masu hankali da nazari za su gane ƙoƙarinsa. Wasu wani nauyi ne ya sauke wa al'umma, wasu abubuwa ne suka taho kuma yake ganin girman su, kuma ya ga ya kamata ya sauke nauyinsa ta haka. To mu dai za mu ce wa Allah, abin da muke gani ba za mu ce daga Allah ba ne kai tsaye, tunda Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Amma babban abin da nake kira gare shi shine mu yi bi umarnin, mu yi amfani da wannan maganar da shugaban sojojin Najeriya ya faɗa, kar mu ɗauke ta da wasa. Kowa ya je ya duba yadda zai yi, musamman ina kira musamman ga mutanen da suke wayannan ƙauyuka su Zamfara, na su Sokoto, na su Maiduguri, Niger, Katsina, Kaduna da ragowar wurare da suke da fama da wannan tashin hankali. To ku daina tunanin cewa za a zo a taimake ku, kamar yadda dama kowa da yake wannan yankin tuni ya riga ya cire ransa da wannan. Amma wannan magana ta fito daga bakin wannan haziki, ya fito da ita cewa kowa ya koyi dabarar kare kai, to ya sauke nashi haƙƙin. Kuma ɗan adam da Allah ya yi shi da ƙwaƙwalwa ya yi shi, kuma ya yi shi ne ba kullalle ba. Duk sanda ka kulle wa ɗan adam tunaninsa, to zai buɗe ta wani gurin. To ka zauna a yi ta kashe ka, ka zauna a kashe ka, ka zauna a kashe 'ya'yanka, ka zauna a kashe danginka, ka zauna a kashe, a maka genocide ɗin da ake yi a Gaza. To in ka yi wannan kuma yanzu ka yi ganganci. Saboda haka dabarun kare kai shine kowanne ya yi ƙoƙari zauna da mutanensu a ƙauyukansu, su tattara matasansu, su zauna su ga yaya za su kare ƙauyensu. Kowanne al'umma su zauna, matasansu da dattawan unguwa, ku haɗu gaba ɗayanku, ku zauna ku shirya yadda za ku kare al'umma, ku kare jininku. Kuna kallo dai da Falasɗinawa suke. An kashe, an kashe, an kashe, bom kullum na safe daban, na rana daban, na dare daban. Amma sun ƙi sallamawa, suna buƙatar ƙasarsu. Da mun koya daga Falasɗinawa irin turjiyar da suka yi, wataƙila da yanzu wayannan aka karkashe, dubun dubata miliyoyi da aka lalata aka karkashe. Ya kamata ya tsaya haka. Ya kamata ya tsaya haka. Ya za a yi a ce a gari akwai matashi, akwai matasa da manyan mutane sama da mutum 10,000 a cikin gari, mutanen da ba su mutum 500 ba su zo da bindigogi su kore ku? Kuma kuna da gidaje, kuma kuna da shanu, kuma kuna da abin da haka za su yi ta karɓe kuɗinku har sai kun zama zero, da ƙarshe kuma su kore ku. To gwanda tun da ƙarfinku da ɗan abin da ya rage muku, ku shirya yadda za ku shirya ku tunkare su. Wa'yanda za su mutu su mutu, wa'yanda za su rayu su rayu, ku yi ragas da ku da su duk ku mutu, kowa ya mutu. Wa'yanda suka rabu kuma su samu rayuwa mai aminci. Idan ba ku yi hakan ba, za ku mutun, 'ya'yan za su mutun, jikokin za su mutun, garurruka nawa ne suka zama kufai yanzu babu kowa. To shugaban sojoji ya sauke haƙƙinsa. Kowa ya koyi dabarun kare kai. La talqu bi aidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina.
Kada mutum kuma ya jefa kansa da kansa cikin halaka. Kuma Allah Subhanahu wata'ala ya ce mu yi tanadi saboda me? Saboda turhibuna biha aduwallahi wa aduwakum. Ku firgita maƙiya Allah, ku firgita maƙiyanku. Akwai maƙiya Allah da maƙiyanku da ya wuce wanda su kashe ku, su hana ku ibada? Yau gashi a masallaci an banka bom ya kashe mutane da yawa, ga jinaye a cikin masallaci, ɗakin Allah. Magana fa ba ƙarama bace ba, jama'a. Magana fa ba ƙarama bace ba. Tashin hankalin fa da zai taho yanzu tun daga zuwan Mossad fa, kuka ga shugabannin soji suna maganar kowa ya ta kansa. Ba fa ƙarama bace ba. Kan wanda ya ɗauki maganar fa da sauƙi. Ku zauna ku yi kanku, maganar ce ta rayuwa da mutuwa, ta kuma kula da gobanku da zuri'arku da komai. Idan mutum bai tsaya ya yi tunani akan wannan ba, to kuma lokacin da zai ƙure mai ya ƙure mai. In ya ji wuta ko ya ji alburushi a jikin da shikenan, kuma dashi ta ƙare. Allah bai turo mu kawai ya mu rayu a zo wasu mutane su ta kashe mu ba. Arzikin da Allah ya ajiye a ƙarƙashin ƙasa fa namu ne, ba na wani ba ne. Wannan arzikin da sunan mu Allah ya ajiye shi, ba da sunan wasu ba. Dole mu kare arzikin mu, dole mu kare rayuwar mu, dole mu kare ƙasar mu. Wannan shine abin da ya kamata kowane ƙauye, kowane ƙauye, kowane gari, kar ku saurari duk wani tsinanne a gaban ku, ku tsaya ku kare kanku, ku kare kanku, domin an kashe sai dai kawai a zo a ɗauki hotuna, ku yi sallah, shikenan ku watse, gobe ma ƙara kashe wani. Wannan abin shi ake shekara da shekaru a cikin arewa. To kowa ya fito ya kare kansa.